بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 2 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 31 ga watan Julai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imamul Munziri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. Jiya mun kai ƙarshen babi mai kwaɗaitarwa dangane da tsintseni ga al'amuran duniya da kuma barin abubuwan da suke shubha da duk abin da yake ƙaiƙayi cikin zuciya. To yau da yarda Allah za mu tashi sabon babi. Yace at-targhibu fi samahati fil bai'i wash-shira'i wa husni taqadi wal qada'i. Wannan babi namu na yau da yarda Allah ya ce at-targhibu babi ne mai kwadaitarwa fi samaha ga yin sauƙi, fil bai'i ga sayarwa, wa shira'i da saya. Kaga yau babin 'yan kasuwa ne ko? Ko da yake bai tsaya ga 'yan kasuwa ɗaya ba, ya shafi kowa da kowa. Don in baka sayarwa dole da ka sayi. To babinmu yana kwaɗaitarwa ne fis samahati ga yin sauƙi, fil bai'i ga sayarwa, wa shira'i da saya. Kun san saye da sayarwa ko? To wannan babin zai kwadaitar, zai kawo mana hadisai inda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai kwadaitar da mu cewa in sayan haja za mu yi, in mu za mu sayar, to an nemi mu yi sauƙi. Me ya sauƙi wurin saye? Me ya sauƙi wurin sayarwa?
Sauƙi wurin sayarwa dai kusan bayyane yake ko? 'Yan kasuwa su yi sauƙi ga abin sayarwarsu, kada a ci ƙazamar riba. Duk da yake shari'a bata iyakance bakin iya ribar da ya kamata mutum ya ci ba, babu iyaka. Ina fatar kun fahimta. Dama makasudin kasuwanci kowane iri shine ana kasuwanci ne domin a samu riba. Allah ya halattar da kasuwanci. Me manufar kasuwanci? Domin a samu riba. To shari'a bata iyakance yanzu in ka ɗauki ₦1000 ka sau kaya, to nawa ya kamata ka ci riba ga nairan nan 1000? Shari'a bata iyakance ba. Amma kamar yadda za mu ji cikin hadisan yau insha Allah ta'ala, shari'a dai ta kwaɗaitar cewa a yi sauƙi. Za mu ji irin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ga duk wanda ya yi sauƙi ga abin sayarwarsa. A wa mutane sauƙi. Kaga saɓanin halin da muke ciki yau ko? Komi ya yi tsada. In ka tambayi 'yan kasuwa, to ku kun taho kun kama wasa da waya. Kun zo kun kama wasa da waya. In ka tambayi 'yan kasuwa ce ba laifinsu ba ne, ko a ce dala ta tashi, ko a ce fetur ya ƙara tsada. Ka san waɗannan biyu suna cikin determinants, abin da ke determinant ɗin farashi. Tashin hauhawar dala da kuma ƙarin kuɗin fetur. Tunda kusan da komi da su ake yi. Iyakar ka bar Najeriya, to kaga duk abin da za ka sayi da dala za ka sayi shi. To iyakar kuɗinmu sun ka kwanta, dala ta tashi, to kaga ƙa'ida ce duk abin da za a sawa shi ma ya ƙara tsada. Hakan ga shi ma fetur, tunda komi da shi ake yi, to iyaka da zaran fetur ya ƙara tsada, to kaga komi kuma ƙa'ida ce shi ma ya ƙara tsada. To haka, to duk dai yadda abu yake dai, kamar yadda za mu ji, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar wanda zai sayar da kayansa ya yi ma mutane sauƙi. In ɗan kasuwa ya yi sauƙi, mai Allah zai bashi. Hakan ga kai ma mai saya, mu masu saye ko, mu ma an nemi mu yi sauƙi. To yaya mai saye ke yin sauƙi? Eh? Sauƙi. Sauƙi wurin saya da sauƙi wurin sayarwa. Mun ji sauƙi wurin sayarwa, 'yan kasuwa su yi sauƙi, kada su ci ƙazamar riba. Ko? To ya ake sauƙi wurin saye? In ka zo mutum ya fitar da abi ne, misali lalura ta kama ni. Wayan nan ba ina amfani da ita ba. To lalura ta kama ni, ina so in sayar da wayan nan domin in yi lalura. Wayan nan tana 5,000. Misali, ƙimar ta yanda yana tana 5,000. Misali ne nake baku. To ka san 'yan kasuwanmu, in ka iskan ma mai sayar da waya, don Allah ga waya ta lalura ta kama ni, ina son in sayar. Ya sani tana 5,000. Kasuwa tana 5,000. Yanzu nawa ya kamata ya saya? Ya sayi 4,500, sai ya ci naira 500. Ina laifin gwaiwa babu ci, ba ta ciyo. Ina laifin 500? Kuma kana zaune shagonka an haka ma ba wani wuri ka zo ka ɗauko ba. Eh? To amma yanzu 'yan kasuwa in za su saya baya jin ciwo ya ce ya sayi 1,500. Haka suke yi ko ba haka suke yi ba? To kaga duk wayar da ke 5,000 an ka sayi ta 1,500, an yi sauƙi. Kai mai sayarwa an yi ma sauƙi. To kaga bai yi sauƙi wurin saya ba. Don haka da mai saye da mai sayarwa duka shari'a ta nemi kowa ya yi sauƙi. In mutum ya kai ma hajarsa ya ce ka saya, to don Allah ka saya da kadari. Kada ka kada shi, da ganin mutum zai sayar da abinsa, ka san lalura ce. To kila lalurar 5,000 gare shi, wayarsa tana 5,000, ya aje, in ya zo ka ba shi 4,500, kaga naira 500 ɗaya zai cikawa ya je ya yi lalurarsa, sai ka sayi naira 500,000. Ka kada shi da yawa. Muna tare? To shine ya ce at-targhibu fi samahati, babi mai kwadaitarwa dangane da yin sauƙi fil bai'i ga sayarwa, wa shira'i da saya, wa husni taqadi Da kuma kyakkyawan neman biyan bashi, wal qada'i, da kuma biyan bashi. Me bambanci tsakanin attaqadi da alqada'u? Attaqadi ba kalma biyu ya kawo muna ba, kalmomi biyu: husnul taqadi wal qada'i, kyakkyawan neman biyan bashi, wal qada'i, da kuma biyan bashi. Akwai bambanci tsakanin kalmomin biyu ko duk ma'anarsu guda? Eh? Akwai bambanci ko ma'anarsu guda? Akwai bambanci. Attaqadi na farko, attaqadi ai dalabul qala'i, neman abi. Yanzu kai ke biyar bashi, kai ke biyar wani, to in ka zo biyar bashi shine taqadi, neman a biya ka bashin da kake biyan sa, kake biyan sa. Muna tare? Shi kuma alqada, kai ake biya bashi, yanzu kai zaka biya, shine qada'ud daini, biyan bashi. Mun fahimci bambancin su ko? Attaqadi neman a biya ka bashin da kake yi, da kake biya. Alqada'u kuma kai da ake biya ka biya bashin da ake biyar ka. To sai mallan ya ce wa husnul taqadi, da kuma kyakkyawan neman biyan bashi, wal qada'i, da kuma biyan bashi. Kenan in kai ka zo biyar bashi, kana biyar wani bashi, in ka zo neman ya biya ka, me suna ne da Hausa? Biyar bashi ko? In kai ka zo biyar bashi, nema a biya ka bashin da kake bin wancan, to don Allah a kyautata. Shari'a ta nemi ka kyautata, ma'ana kada ka zo da tsanani, kada ka tsananta, ka ce wallahi bai ɗagawa nan da nan sai ya biya ka. In sama na faɗowa, ba haka wasu ke yi ba? Ai ka yi ta ɗiba ajali kana saɓa, don haka baka ɗaga nan da nan sai an biya ni kuɗi. A'a, don Allah a kyautata. In ta tabbata baya da, menene umarnin Qur'ani ga wanda ake biya bashi kuma ta tabbata baya da? Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in kana dhu usratin fa nadhiratun ila maisara. In wanda ake biya bashi ya zama abuci talauci ne, baya da abin biya, to sai Allah ya ce a jinkirta mai zuwa lokacin wadatarsa, a jinkirta mai har da Allah ya bashi. Za mu ji menene me Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nema ga mutumin da ke biyar wani bashi, tabbayyana wanda hake biya bashi baya da zarafi. Me an ka nema gare ka? To an nemi ka kyautata mishi. Za ka kyautata mai ta hanya biyu. Hanya ta farko, ko dai ka ƙara mai ajali. Ba ya ce ƙarshen Julai ba yau, kuma yau ne ƙarshen Julai 31 ko? Sai ka zo ya ce to wallahi in don albashi ka an yi mana albashi, amma matsala ta kasan shekarun jiya matata ta haihu. Haihuwa uzuri ce ko ba uzuri ba ce? Uzuri ce. Don haka yana neman don Allah ka ƙara mai, ka yi mai hankuri har ƙarshen August. To kaga kyautatawa ne gare ka ka ƙara mishi ajali, kyautatawa ne. Ina fatar kun fahimta. To ko ka ƙara mishi ajali, ka yi mai sauƙi, ka ƙara mai kwanukan da zai biya, ko kuma a'a, ka yanke mai wani abu, ko ka ce kai abin da ya gagara ko ito an yafe maka, ko ba 10,000 ba ne, to an kadan ma 5,000, in ka samu ka biya 5,000. Kaga wannan duk sauƙi ne aiko, duk yana cikin kyautatawa ga wurin neman biyan bashi. Za mu ji wani bawan Allah, wani ɗan kasuwa da an kai cikin Bani Isra'ila, tabi'arsa kenan, yana mu'amala ta kasuwanci na bashi da 'yan kasuwa da sauran mutane. To in ya ba da bashi, yara ne da yake tura wurin biyan bashi sai ya yi musu huɗuba: duk wanda kun ka tabbatar da baya da, ku yafe mishi, a goge suna ne ga littafin bashi da ta tabbata mutum baya da, ku goge suna ne, an yafe mai. Yana yiwuwa mu kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe muna namu da a tsakanin mu da shi. Da yan mutu haka yake yi shi dan kasuwar, yau gobe yau gobe Allah ya mai wafati. In bancin wannan bai taba aikata wani aikin alkhairi ba. Yazo an ka tambaye shi, me aikin da ka san ka aikata na alheri? Yace ko guda taba aikata, bai taba sallah ba, aiki alheri ko guda bai taba yi ba. An ka ce tuno dai, yace to shi dan abin da yake tunowa yana ganin ai ba wani abu ba ne da ya kamata a bugun gaba. An ka ce menene? Yace ina kasuwanci, ina ba mutane bashi, to ina kullum ina wa su yara na da ke zuwa wurin biyan bashi huɗu ba, wanda duk tattabbata gare ku baya da, ku yafe mishi.
Muna fatar Allah ya yafe muna. Allah ya ce to ai na fi ka cancantar yafewa, don kai ma na yafe maka. Sai Allah ya yafe mai sa shi aljanna. Alhali kuma ko raka'a bai taɓa yi ba. To shine kaga an nemi wanda ya zo biyar bashi ya kyautata. Don Allah kada ka zo da tsanani, kada ka zo da cin mutunci. In Allah ya sa yana da ya biya ka. Hadisi ya tabbar cikin Sahih Bukhari. Wata rana manzon Allah yana cikin gida sai ya je rigima ta kici mai cikin masallaci. Wani ne ke biyar wani bashi. To ana magana sannu sannu har sauti ya ɗaukaka. Sai annabi ya ɗage labulen ɗakin matarsa sai ya rego ya ce menene? Sai shi mai biyan bashi ya ce manzon Allah bashi nake biyarwa ne, na yi biya ta har na gaji. Sai ya yi mai haka ya ce ka kadan mai rabi. Ya ce to kaja manzon Allah ya ce a kadan ma rabi, don haka an kadan ma rabi. Ya ce kai kuma tashi ka biya shi. An yi mai sauƙi ko ba a yi mai ba? Ana biyar ka 10,000 an ka ce an kadan ma 5,000, in ka samu ka biya 5,000 kawai. Kaga an yi sauƙi. In kana da 5,000 sai ka bashi, in baka da sai ka ce to ayi mai hankuri, na yi alƙawarin ƙarshen August zan biya ka insha Allah ta'ala. Hadisi kwanaki ga karatun da muke yi na tafsirin Ibn Kathir ba mun cimma hadisai ba. Hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka ba dan uwanka bashi aikin alkhairi ne. Shi yasa an hana ga bashi a ƙara wani abu. Ka bashi rancen 20,000, in ya samu ya biya 22,000. To dubun nan biyu menene? Riba ce. Ina fatar kun fahimta, baya halatta. Ka bashi bashin 20,000 aikin alkhairi ne, Allah shi zai biyan ka. Meye falalar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa in ka ba mutum bashi? Ka bashi bashin 20,000 ko? Ka bashi bashi zuwa ƙarshen wata. Kwana nawa nan rage wata ya ƙare? Yau kwana 30 nan rage ko? Wata ya ƙare. Kenan ka bashi bashi za ka yi mai jinkiri zuwa kwana 30. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kullum garin Allah ya waye, ba yau ka bashi ba 20,000, to da bakin gobe da duk garin Allah ya waye sai Allah ya rubuta ma lada kamar kayi sadaka da 20,000. Gobe a rubuta ma kayi sadaka 20,000, jibi a rubuta ma kayi sadaka, kullum sai an rubuta maka lada kayi sadaka da adadin kuɗin nan da ka bashi bashi. Muna tare har ranar da ajalin da ka ɗiba mai ya cika, ƙarshen wata. To in ƙarshen wata ya cika ajalin da ya ɗiba bai samu ba, ka koma ɗaga mai har wani wata kuma, to da bakin sannan kuma kullun za a rubuta ma kamar kayi sadaka da 40,000 har lokacin da ya biya ka. Kaga ashe jama'a ba da bashi aikin alkhairi ne, aikin lada ne. Yanzu da wannan lada da Allah zai baka da 2,000 da zai ƙara ma ko 5,000 ɗin zai ƙara ma, wanne ne yafi? Wannan lada ta fi. Don haka duk wanda adda abin da zai taimaki dan uwansa ya taimaka mishi. Ka bashi bashi ai yana daga cikin taimako. Lalura ta kama shi, an waye gari kila ya kai har bayan azhar babu kuɗin cefane, ya san da Allah a ranto min 10,000 cefane yake son yayi. Ko kuma kila yanzu ɗana ya kamu da malaria, an zo asibiti an rubuta magani babu kuɗi, da Allah ranta mai 10,000 je ya sau magani. Shi in ka bashi ka taimake shi ko baka taimake shi ba? Ba kyauta ka bashi, bashi ka bai zuwa ƙarshen wata ya biya ka. Ka taimaka mai ko baka taimaka mai ba? To kakka yadda ka amshi ko 100 ga ka ƙara mai. Eh, zan baka 10,000 amma da sharaɗin in ka tashi biya ƙarshen wata 15,000 za ka bani. Mi 5,000 ɗin za su yi ma? To ka ji fallalar da Allah da bakin sanda ka bashi dubun nan 10 har zuwa ajalin da ya ɗiba ya biya ka, kullum sai Allah ya rubuta ma lada kamar kayi sadaka da 10,000. Yan ajalin da ya ɗiba ya cika ya koma ɗiba ka koma ƙara mai, to za a yi doubling. Kullum Allah zai rubuta maka kamar kayi sadaka da 20,000. Ina ai yan kasuwa da yawa ba san da haka ba ko? To yau sun sani. Kowa ya yi ma annabi salati, Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To shine in ka zo biyan bashi a kyautata, shine husnul taqadi. Hakan ga kai kuma da aka biya bashi, in kai ake biya bashi, kai ma ka kyautata wurin biyan bashin da ake biyar ka. Me ya kyautata wurin bashin? Kada ka yi taurin bashi. Allah ya hore ma ka ce ƙarshen wata, ƙarshen wata an yi albashi, sai ka ƙi biya, sai ka sake hanya ma. In ɗan kasuwa ne wanda ake zuwa sayayya da bakin sannan sai ka ɗauki ƙafa kaka ba zuwa, ba haka na ake yi ba.
Kada ka yi haka nan. Da zaran Allah ya hore ma ka ci bashi, Allah ya hore ma iniya ka biya. Yana daga cikin abubuwa guda shida da an kaso gaugawar yansu. A gaggauta, domin bashi bala'i ne jama'a. Kowa ya addu'a Allah ya tsare shi daga, ya raba shi daga bashi. Idan mutum ya mutu an ka sa shi cikin kabari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a bar shi ya zauna lafiya ba sai an biya mai bashin da ake biyarsa. Don haka da zaran an ka turbuɗi mutum, abu na farko, gatancin farkon da 'yan uwa ya kamata su yi mai abinci kayan ana biyarsa bashi, a yi niyya a biya mishi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma al'ummarsa irin munin da ke ga bashi. Sahabi na Annabi sallallahu alaihi, kasan dai imani babu kamar sahabi ga wannan al'umma ko? To sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ke mutuwa, a ɗauko shi a kawo mu manzon Allah don shi mishi sallar gawa, sallar janaza. Sai Annabi ya tambaya, ana biyarsa bashi? In an ka ce eh, sai Annabi ya ce ya bar abin biya? In an ka ce eh, sannan sai Annabi ya tashi ya mai sallah. In an ka ce a bai bar abin biya ba, sai Annabi ya ce sallu ala sahibikum, ku teku dan uwanku sallah. Ni kan bani. Ba wai don ba musulmi ba ne, a musulmi ne, amma Annabi yana son ya nuna ma al'ummarsa irin illar da aka bashi. Don haka ashe tun da haka bashi yake ya ku musulmi, to baya halatta gare haka ci bashi sai ga abin da babu makawa gare shi. A ci bashi ga abubuwa na masha a tsakanin da Allah bai halatta ba, baya halatta. Amma abin da babu makawa, abinci ya ƙare, akwai makawa ga cin abinci, ko kuma asibiti an rubuto magani, abin da dai babu makawa gare shi, to shi ya kamata a ci bashi a tai ayi. Shi ma ka ɗauki bashin da ƙudurin Allah shi hore maka ka biya, ba ka amshi bashin da nuhin ka ci banza ba. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya karɓi dukiyar mutane bashi yana nufin biya, Allah zai biya mishi. Ma'ana Allah zai sauƙaƙa mishi abin da ya biya. Amma wanda ya karɓi dukiyar mutane ba da nufin biya ba, yana nufin ya tallafa dukiyar, dama bai karɓa da nufin biya ba irin yadda ake yi mafi yawa, to a talafa Allah, sai Allah ya talafar da shi shi ko. Shi yasa kaga sai kuɗin su ragaice kuma bashin na nan bisa kanka, in baka biya nan ba dole ka biya lahira. In kuɗin gwamnati ne, in na banki ne, in kana ganin kayi wayo, suna nan rubuce ai. Ina an ka rubuta? Cikin littafin ka can, yana can an kai an ajiye. Kana zuwa gobe kiyama ka ce na ci bashin Union Bank, a ce to kawo, sai a ɗebi ladakka sai a biya. In kana ganin ka ci banza, ba ka ci banza ba. Don haka kyakkyawan biyan bashi shine da Allah ya hore ma, ka ɗauki bashi da nufin ƙarshen watan Julai za ka biya, tsakiyar wata sai Allah ya hore ma, sai ka kai ka aje sai ƙarshen wata, a yi niyya ce ka biya kuɗin mutane, shikenan ka huta. Bashi ai bala'i ne. Ina fatar kun fahimta. Allah ka raba mu da bashi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da addu'o'i masu yawa waɗanda ake karantawa domin neman tsari daga bashi. Yana daga cikin abubuwan da Annabi ke neman tsari daga gare su, Allah ka tsare ni daga bashi. Kowa ya tashi tsaye ga neman tsari daga bashi. Duk abin da ba dole ba, to kada ka ci bashi. Irin bashin nan da gwamnatoci ke ba su a kasan, in sun ka ɗebi kuɗin mutane sun ka sha tafi ciki, to sai a ce bari a yi implicating ɗin kowa, sai a fito da wasu programs ana ba ku 30,000 30,000, dubu kaza bashi. Ko kun ɗauka banza ce, wallahi ba banza ba ce. In dai an ka ce bashi ne, to sai ka biya. In program ɗin na federal government ne, ka ɗauka duk mutanen tarayyar Najeriya suna biyar ka dubun nan 30. In program ɗin na gwamnatin jiha ne, ka ɗauka duk mutanen jiha suna biyar ka dubun nan 30. In na local government ne, to duk mutanen ƙaramar hukumar nan suna biyar ka bashi. In ka biya nan, in ka biya gobe kiyama. Ina fatar kun fahimta. Mutane sun ɗauki bashi ga banza. Ka ci bashi ka sayi mashin, ka ci bashi ka sayi mota. Don me? Ba daidai ba ne ka ci bashi ka sayi mota. In Allah na son ka da mota, shi zai hore ma hanyar da ka saya. To ka ci bashi ka sai mota, baka yi da biya ba, sai ɓarawo ya biyo dare ya zo ya ɗauke. Ya za ka yi? Ko ka zo ka yi haɗari da ita, ya za ka yi? Eh? Ina da aboki, wata rana ya tashi wankin ɗiyarsa, sai ta yi banki, ma'aikacin gwamnati ne, bankin da ake biyan sa albashi, sai ya ci bashi kuɗi masu yawa don ya je ya lalura yarinyar nan, auren yarinyar nan. Da yake abu in ba rabonka ba ne, da an ka bashi, maimakon ya ɗebo kaɗan kaɗan, sai ya yi withdrawing ɗin kuɗin gaba ɗaya ya sawo ga leda.
Ya hau mashin. Ashe kasan duk inda aka hada-hada kuɗi akwai ɓarayi. Bankuna akwai ɓarayi, kun san da haka nan? Akwai ɓarayi bankuna. Sannan duk inda ake kasuwar hada-hada kuɗi dai, this is for your information, in ba ku sani ba ku sani, akwai ɓarayi. Da sun ga ka amsa kuɗi za su biyo ka. Don haka ya ɗebi kuɗin nan gaba ɗaya ya sawo ga leda, kuɗi ne masu yawa. Sai ya tare ɗan kabu-kabu, ɗan acaɓa ya hau, sai sun ka biyo shi da mashin, sai an kara mai. Ana kara mai kawai sai sun ka zo sun ka sa ƙarfi sun ka hige kuɗin. Ko naira 10 bai cire ba cikin kuɗin, haka sun ka tafi da su. Yanzu zai koma ya ce ma banki an amshe. To ka gani. Haka wani duk dai abokaina ne, lokacin da mun kai SA da an ka biya su bearers gratuity, shi ma an ba da open check. Shi ma ya zo ya kai banki, maimakon to abu in ba rabonka ba ne, shi ma sai ya withdrawing ɗin kuɗin gaba ɗaya, miliyoyi ne, su bearers gratuity na SA. Sai ya zo ya withdrawing ɗinsu gaba ɗaya, shi ma ya sawo ga leda, shi ma sun ka biyo shi. Ana zuwa ƙofar gida ne, direba ya aje shi, a buɗe gate a shiga, sai an kara mai bindiga. An kara mai bindiga, mutane suna kara mai bindiga, shi bindiga direba ne bindiga. Dama ga boot an ka sawo kuɗin, sai guda ya je buɗe boot an ka ɗauki kuɗin, sun ka shiga mota sun ka wuce, sun naira 10 shi ma bai cire ba cikinsu. Irin su suna nan tattara. To kaddara kaga inda bashi ne ya karɓo, kana koma ka ce ma banki an ɗauke. To kaga yanzu in talauci kake gudu, yanzu ya ƙaru gare ka. To Allah shi muna tsari daga bashi. To shi ne in ana biyar ka bashi, to a yi kyakkyawan biyan bashi. Da zaran Allah ya hore ma, kada ka yi taurin bashi. Ga ka da wadata amma ka riƙe dukiyar mutane ka ƙi biya. Maɗalul gani zulmun, in ji Annabi sallallahu alaihi. Annabi ya ce taurin bashin mawadaci zalunci ne. Me ma'anar wannan hadisi? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana in ka ci bashi, Allah ya baka wadatar da zaka biya, sai ka ƙi biya. To ka yi jinkirin biya, wannan jinkirin da ka yi, ka yi taurin bashi ka ƙi biya bayan Allah ya wadatar da kai kana da abin biya, to ka zan azzalumi. Cikin wani hadisi ya ce yuhillu irdahu wa uqubatahu. Taurin bashin yana halattar da a ci mutuncinsa, sannan kuma a yi mai azaba. Wanda ya taurin bashi ya ƙi biya. Allah ya tsare mu daga bashi. To waɗannan abubuwan su ne abin da babin mu zai karantar. Yanzu na fidda babin ga fili ko? Yace at-targhibu fi samahati, kwadaitarwa ga yin sauƙi, fil bai'i, ga sayarwa, wa shira'i, da saya, wa husnit taqadi, da kyakkyawan neman biyan bashi. In zaka nema a biya ka, to a bi hanya mai kyau, wal qada'i, da kuma kyakkyawan biyan bashi. In kai ake biya bashi, biya, ka bi hanya mai kyau kuma ka biya ba tare da kai taurin bashi ba. To Allah shi mana jagora. Hadisin farko ya ce an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal rahimallahu abdan samhan idha ba'a wa samhan idha ishtara wa samhan idha qatada. Rawahu al-Bukhari wa Ibn Majah wal lafdhu lahu wa Tirmidhi wa lafdhuhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ghafara Allahu lirajulin kana qablakum kana sahalan idha ba'a sahalan idha ishtara sahalan idha qatada. Mabuɗin alkhairi. Hadisin farko an karɓo shi daga Jabir ɗan Abdullahi, yarda Allah tabbata gare su, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce rahimallahu abdan, Allah shi rahama ga bawa. Rahimallahu abdan, wannan jumla malamai sun ka ce ko dai labari ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake bayarwa, ko kuma addu'a ce yake yi, kowane yana ɗauka. In an ka ce rahimallahu abdan, kamar labari ne, Allah ya yi rahama ga bawa. In kuma an ce addu'a ce, rahimallahu abdan, Allah shi rahama ga bawan da ya aikata waɗanga abubuwa da za a faɗi baya. Muna tare? Sai ya ce rahimallahu abdan, Allah shi rahama ga bawan da samhan idza ba'a, mai sauƙi ne idan zai sayar, wa samhan idza ishtara, haka mai sauƙi ne idan zai saya, samhan idza qatada, Mai sauƙi ne kuma idan zai nemi a biya shi bashin da yake biyar wani. Duk bawan da ya cika waɗannan, ya tara waɗannan siffofi guda uku, Allah shi mishi rahama. In ya za addu'a ce, in ko labari ne, kamar Annabi na ba sahabbansa labari, Allah ya yi rahama ga wani bawa. Saboda mi Allah ya mai rahama? Saboda shi bawan ya kasance mai sauƙi in zai sayar da kayansa, mai sauƙi idan zai saya, mai sauƙi in zai nemi a biya shi bashin da yake biya. Don haka ashe sauƙi wurin kasuwanci, jama'a, yana da fa'ida ko bai da fa'ida? Me fa'idarsa? Za a samu rahama Allah. Kaga in addu'a ce, addu'a tana nan har kwanan gobe. Duk bawan da ya zama mai sauƙi in zai sayar, mai sauƙi in zai saya, mai sauƙi in zai nemi a bi shi bashi, in zai nemi a biya shi bashin da yake biya, to Annabi ya yi mai addu'a, Allah shi mai rahama. In kuma labari ne Annabi ke bayarwa sallallahu alaihi wasallama cewa Allah ya yi rahama ga wani bawa wanda ya zama mai sauƙi in zai sayar, mai sauƙi in zai saya, mai sauƙi in zai nemi a biya shi. To me hikima wannan labarin da Annabi ke ba mu? Yana ba mu ne domin mu yi koyi. In muna son rahama, to mu ma mu aikata waɗannan ayyukan guda uku. Don haka ina 'yan kasuwa, kun jiya Annabi ya yi addu'a ta samun rahama ga duk wanda ke sauƙi in zai sayar. Haka ina mu masaya, mu kuma Annabi ya yi addu'a ta rahama ga duk wanda ke sauƙi in zai saya. In mutum ya kawo ma abinsa, don Allah kada ka yi mai tayi na wulakanci, kada haka da shi, yi gwargwado. In abin na 5,000, mi a illa in ka sayi 4,500 ko ma 4,800, ka ci 200. Kaga ai ba haka da shi ƙwarai ba. Ya fi bisa ga a ce ka sani abinsa yana 5,000 amma ka sayi 1,500, tunda ka ga mace yake, ka ƙara matsar da shi. Kai ma Allah ba zai samu albarka ga abin nan ba. Ina fatar kun fahimta. To hakan ga kuma don wani ya zo ya ci bashi gare ka, ba dalili ba ne ka zo ka ci mutuncinsa. A'a, Annabi ya neme ka don Allah in ka zo nema a biya ka bashin, don Allah ka zo da kyautatawa da sauƙi, ka zan mai sauƙi. In ya gitta maka uzuri, ka karɓa abin nan ya yi, don Allah a ƙara min kwanuka, sai ka ce to yanzu ɗebi da kanka zuwa yaushe, ɗebi da kanka. To a bani zuwa ƙarshen August ɗin nan mai kama insha Allah ta'ala. Sai ka ce to Allah ya kai muna rai. August, ƙarshen August kamar gobe ne, waɗannan kwanuka masu gudu. To duk ƙarin da ka yi mishi, Allah tabaraka wa ta'ala zai baka lada. Muna tare? To sai ya ce rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Kun ji hadisin musahihi ne ko? Wa Ibn Majah, da Imam Ibn Majah, wal lafdhu lahu, wannan lafazin na Ibn Majah ne. Kaga hadisin mu hadisi ne sahihi. Wa Tirmidhi, da Imam Tirmidhi shi ma ya ruwaito shi. Wa lafzuhu, ga yadda lafazin hadisin Tirmidhi yake nan. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, gafarallahu lirajulin, Allah shi gafara ga mutumin da kan Allah ya yi gafara ga wani mutum kana qablakun, da ya kasance gabaninku. Labari ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ka bayar. Koko irin wancan na farko shi ma ko ya zan labari ko ya zan addu'a ce Annabi ke yi. In an ce labari ne, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa gafarallahu lirajulin kana qablakum, Allah ya yi gafara ga wani mutum wanda ya kasance gabaninku. Mi yayi da Allah ya mai gafara? Kana sahalan idza ba'a, shi mutumin ya kasance mai sauƙi idan zai sayar da hajarsa. Sahalan idza ishtara, mai sauƙi idan zai saya ga wani. Sahalan idza Qatada, mai sauƙi idan zai nemi a biya shi bashin da yake biyar wani. To akan wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mishi. In kuma an ce addu'a ce, sai a ce Annabi ya ce gafarallahu lirajulin, Allah shi gafara ga wani mutum kana qablakum, da ya kasance gabaninku. Annabi yana magana ne ga wani mutum, duk da yake yayi ma wancan addu'a, amma ta shafi duk wanda ya tara waɗannan siffofin. Me mutumin yayi da Annabi ke mai addu'ar neman gafara? Kana sahalan idza ba'a, ya kasance mai sauƙi idan zai sayar. Sahalan idza ishtara, mai sauƙi idan zai saya. Sahalan idza Qatada, mai sauƙi idan zai nemi a biya shi bashin da yake biya. Muna tare? Ashe kenan sauƙi wurin kasuwanci yana da falala ko bai da falala? Me falalarsa? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce rahama ta Ubangiji, jin kayin Ubangiji ya tabbata ga masu sauƙi. Hakan ga kuma Allah yana yin gafara ga masu sauƙi.
Wurin saye da wurin sayarwa da wurin neman biyan bashi, duk wanda ya yi sauƙi, Allah zai yi mai rahama, ya mishi gafara. Don haka duk mai son rahama da gafarar Allah, to ga ƙofa nan buɗe. Allah shi ba mu ikon yi. Allah ya gafarta mu ne muna rahama. Wannan hadisi shi ma, wannan riwaya ta Tirmizi, shi kuma hadisi ne hasanun, amma wancan na farko, riwayar farko wanda Imam al-Bukhari da Ibn Majah sun ka fitar, to shi sahihi ne kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Yace wa an Uthman radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama adkhala Allahu azza wa jalla rajulan kana sahalan mushtariyan wa ba'i'an wa qadiyan wa muqtadiyan aljannata. Aljannata shine maf'ulun bihi. Ai adkhala Allahu azza wa jalla rajulan aljannata. Kuna be? To ya ce an karɓi wannan hadisin daga Sayyidina Uthman dan Affana, yadda Allah tabbata gare shi. Sayyidina Usman ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce adkhalallahu azza wa jalla rajulan aljannata. Allah mai girma da buwaya ya shigar da wani mutum aljannata. Kun ga aljannata ga ta can ƙarshe. Allah mai girma da buwaya adkhala rajulan, ya shigar da wani mutum aljannata, aljanna. Me dalilin da yasa Allah ya shigar da shi aljanna? Kana sahalan, shi mutumin ya kasance mai sauƙi. Sahal yana cikin sunayen mutum ko? Sahal ibn Sa'ad sa'idi Sahal. Don haka in ka samu ɗa sai ka sami shi Muhammad Sahal, mai sauƙi. Da fatar Allah ya kawo muku sauƙi ga al'amuranku. Sai ayi alfa'alul hasan, kyakkyawar fata. To Allah ya shigar da wani mutum, Allah mai girma da buwa ya shigar da wani mutum aljanna. Don me? Kana sahalan, annabi ya kasance ya ce shi mutumin ya kasance mai sauƙi, mushtariyan idan zai saya, wa ba'i'an haka idan zai sayar, wa qadiyan haka in zai biyan bashi, wa muqtadiyan haka in zai nemi a biya shi bashi, duk yana sauƙi. Sauƙi wurin saya shine ka sai abin mutum da daraja, kada ka kada shi, kada ka yi mai tayin nakas kamar yadda ake cewa. Sauƙi wurin sayarwa kuma ka sayar matuƙar ka ci riba dai, komi zaman ta ƙarama, to ka wadatu da ita. Jiya ba mun yi falalar ƙana'a ba, wadatar zuci. Abu uku wanda duk ya ta jiya ne ko shekar jiya ne ko abu uku duk wanda ya tara su, to Allah zai yi mai kaza. Lada ya cancanci lada, sannan kuma ya kammala imani. Ba jiya mun kai hadisin ba? Daga cikinsu annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya zama mai wadata zuci ga abin da Allah ya bashi. Don hakan ka sa yan riba gwargwadon azanci, matuƙar dai ka ci riba duk yadda take, ka wadata da ita, Allah tabaraka wa ta'ala zai samu albarka gare ta. Yafi ka tsawwala mu mutane, mutane su zanka kuka da kai, ba daidai ba ne. Shi yasa ka ganin yan kasuwa sai kaga shago ya cika, sai Allah ya izu bala'i. Ka tsawwala ma mutane, don haka Allah ba zai samu abin albarka ba. Amma wani ɗan jarinsa baya da yawa, sababi ya sauƙin da yawa mutane, sai Allah ya haɓaka kasuwancin, sai Allah ya sa albarka. Shi yasa Hausa ake cewa albarka abu tafi yawansa. Ina fatar kun fahimta. To annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah mai girma da buwaya ya sanya wani mutum aljanna saboda me? Kana sahalan, saboda mutumin ya kasance mai sauƙi, mushtariyan idan zai sayi abu, wa ba'i'an haka in zai sayar, duk yana sauƙi, wa qadiyan haka in zai biya bashin da ake biyarsa, yana yin sauƙi wurin biyan bashi, bai riƙe dukiyar mutane bayan Allah ya wadatar da shi, ya zama mai taurin bashi. Wa muqtadiyan haka yana sauƙi in zai nemi a biya shi bashi, bai zuwa da cin mutunci, ya ci mutuncin wanda yake biya bashi. Rawahu Nasa'i, Imamun Nasa'i ya rawaito wannan hadisin, wa Ibn Majah da Imam Ibn Majah. Lam yadhkur, sai dai shi Imam Ibn Majah ga riwayar sa bai ambaci qadiyan wa muqtadiyan ba. Nasa'i kawai ya kawo ta. Kenan ga riwayar Imam Ibn Majah ya ce adkhalallahu azza wa jalla rajulan kana sahalan mushtariyan wa ba'i'an aljanna, su ɗaya ya kawo. Muna tare? Wannan hadisi shi kuma na Nasa'i da Ibn Majah hadisi ne hasanul ligairihi, kaga shi ma ya tabbata. Kaga yanzu mun samu rahama Allah, gafarar Allah, to daɗa uwa uba shiga aljanna. Duk mutumin da ya zama mai sauƙi in zai saya, Mai sauƙi in zai sayarwa, mai sauƙi in zai biyan bashi, mai sauƙi in zai nemi a biya shi bashin da yake biya, Allah tabaraka wa ta'ala zai sa shi aljanna. Shikenan, magana ta ƙare, kurma ya makabce. Akwai sauran magana? Da kurma ne sai ya makabce. Kenan menene abin neman kowane musulmi? Aljanna. To Annabi ya ce duk mutumin da ya zama mai sauƙi ga waɗannan abubuwan guda huɗu, Allah zai saka shi aljanna. Allah ka sa mu aljanna. Wannan hadisi kuma kamar yadda nace hadisi ne hasanul lagairihi. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Hadisi na gaba cewa an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala ukhbirukum biman yahrumu ala nari aw bawa ba ne, akwai alhamza, aw man taharumu alaihi naru taharumu ala kulli qaribin hayyinin sahalin. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun garibun. Wa Tabarani fil Kabir bi isnadin jayyid wa zada layyinin. Wa Ibn Hibban fi sahihihi wa fi riwayatin Ibn Hibban inna ma taharumu an-naru ala kulli hayyinin layyinin qaribin sahalin. Allahu akbar. Hadisin an karɓo shi daga Abdullahi dan Mas'udu, yarda Allah tabbata gare shi. Dan Mas'udu ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ala ukhbirukum, kuna son in ba ku labari bi man yahrumu Allah nari game da mutumin da ya haramta ga wuta? Mutumin da ya haramta ga wuta, wuta ba ta ci ne, fire proof ne. Kusan fire proof? Wanda wuta ba ta cin sa. Kuna son in ba ku labari bi man yahrumu Allah nari game da mutumin da ya haramta ga wuta? Au ko kuma man taharumu alaihin naru, wanda wuta ta haramta a kansa? Da wanda ya haramta ga wuta da wanda wuta ta haramta gare, me bambancin su? Kusan duk guda ne. Kuna son in ba ku labari game da mutumin da ya haramta ga wuta ko kuma mutumin da wuta ta haramta gare shi? Kamar sun ce eh muna so ya Rasulullah. Sai ya ce wuta ta haramta ala kulli qaribin, akan duk wani mutum makusanci. Makusanci ga wa? Makusanci ga mutane. Me ya zamansa makusanci? Me ya kusantarsa ga mutane? Mutumin da ke hulɗa da mutane, yana zamantakewa da su kuma da kyakkyawan ɗabi'u, kamar yadda mun kai hadisi jiya ko ya kwaɗaitar in za ka zama da mutane ka zauna da kyakkyawan ɗabi'u, kar ka zauna da to shine makusanci ga mutane. Yana da kyakkyawan ɗabi'u, yana taimaka musu, yana agaza musu, duk abin da ke cutar da su ba zai yi musu ba, kuma in yana da iko ba zai bari a yi musu ba. Shine qaribun. Wuta ta haramta ala kulli qaribin, akan duk wani makusanci ga mutane, mai taimaka ma mutane, hayyinin mai sauƙin hali, sahalin mai sauƙin mu'amala. Da hayyinun da sahalun kusan duk ma'anarsu guda, mutaqariba ne fil ma'ana, sun kusanci juna ga ma'ana. Hayyinun mai sauƙin hali, sahalun mai sauƙin mu'amala, duk da sauƙi ne. To duk mutum wanda ke kusantar mutane yana kyautata musu, sannan kuma gashi da sauƙin hali, gashi da sauƙin mu'amala, to irin wannan wuta ta haramta gare shi, babu shi babu wuta. Allah ya tsare mu daga wuta. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi wa qala, ya ce hadithun hasanun garibun, wannan hadisi mai kyau ne garibi. Wa Tabarani, da Imamu Tabarani fil Kabir, cikin littafin sa Mu'jamul Kabir, bi isnadin jayyidin, ya fitar da shi da isnadi mai kyau, haka yake. Wannan hadisi hadisi ne sahihul ligairihi. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Don haka dangane da wannan hadisi, ya ku bayan Allah, duk wanda ke son jikinsa ya haramta ga wuta, to ya tara waɗannan siffofin, ya zama kusanci ga mutane, ma'ana mai taimakon jama'a, mai yi musu abin da addaidai, mai kare duk sharri da gare su, sannan mai sauƙin hali, mai sauƙin mu'amala. Kakka zan hutsu cikin mutane. Ina fatar kun fahimta, kun san hutsu ko? Mai miyagun ɗabi'u. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce walau kunta fadhan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Da ka kasance fadhan, mai miyagun ɗabi'u, ai sayyi'ul khuluqi shine fadhu, galizal qalbi mai kaushin hali, eh Lanfaddu minha, duk da sahabban nan sun wace da gare. Don haka ana son shugaba ya zama mai sauƙin hali, mai kyakkyawan ɗabi'u. To in shugaba ya zan taure fa, babu ruwa, bai karɓa shawara, ya mai da ƙasa da kasan kamar gidansa. Wai shugaba ba lebara ba ne? Ba cikin jama'a ake ɗaukar guda a ce mun baka shugabanci ba? Me ya saura? Opportunity ne kawai, kuma aiki ne an ka azame shi. To shikenan, an ce wane mun saka ka kamar taron mu nan, sai a ce wane an saka shugaba, shikenan sai kama mana izza, yayi mana wanda ya ga dama. Don Allah, shi a hikima sa shugaba don yawa mutane iko, ya mai da ƙasa kamar gidansa. To abin da ke gudana kenan yanzu. Kuma an yi magana an cewa an kan mai a kai ni lahira. Ku da Allah zai kamawa, ba ku ji tsoron kamun Allah ba, mu ka tsoron kamun ku. Allah zai kama su ko ba zai kama su ba? Sai Allah ya kama duk inda sun ka bi. Wallahi wannan shugaban sai Allah ya kama su. Don ban san yadda zai Allah ya ƙyale su da haƙƙin talakawan Najeriya ba. Mutum sama da kusan miliyan 200 ka ci amanar su, sannan Allah ya ƙyale ka. Don kanawa Allah zai ƙyale ka? Allah ba zai ƙyale su ba. Inda gangan ne ake yi, in kuskure ne, ku te ku kama wani. Bello Yabo baya tsoron kamu. Ai an kama shi, ai DSS, DSS akwai ma a kama. To don bayan da bindigogi aka kama, ga waɗanda ya kamata a kama na masu kashin mutane, a kama inda nemi. Wai ya ambaci Garba Shehu, bakin Garba Shehu, bakin mina Najeriya da ya ambace shi aka kama mutum. Wa Garba Shehu Najeriya? Ni Muhammadu Buhari ne ambata, ba Garba Shehu. Garba Shehu ɗin ciyan mi house boy. Me bambancin Garba Shehu da house boy? Ina magana game da Muhammadu Buhari, ko min magana Garba Shehu. Wa Garba Shehu? Garba Shehu ciyan mi? Muhammadu Buhari ne ce ya ci amanar mutane. Na faɗi ko ban faɗi ba? In za a kan a kama ni akan na yi maganar Muhammadu Buhari, ba Garba Shehu. Muhammadu Buhari ne ce amanar da an ka bashi, alƙawarin da ya ɗauka ya saba, maganar da ya yi mana ƙarya. Abinda nace kenan. Kun ba cikin ɗakin matata na shiga ni rufe an kai mu cego openly na faɗi. Na biya ka tare tsada. In kuma kamun ne, Bello, gidan Bello ya bana nan buɗe. Ko ɗan Hizba bani da. Kuma at any other hour ka zallama ina fitowa. Don haka mu shirye muke. Ku da Allah zai kamawa, kun saba ma Allah, kun ci amana al'umma, kun zo kun yi mana ƙarya, kun yi alkawari kun saba, kun ci amanan mu. Ƴan kuɗi kun te kun sace waɗanda kun ka iskan ma, kun te kun ciyo bashi kuma kun koma sacewa, kun talauta ƙasa, ga ƙasa nan ta koma kamar lahira. Ba ku ji tsoron Allah ba ga waɗannan muka ji tsoron kallon ko Allah gafarta ma Pantami. Pantami ya ce hadisin nan na Pantami kullum shi a cikin zuciyata. Kun san Pantami ko? Ministan gwamnatin tarayya. Pantami ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sanda duk azzalumi yayi zalunci, an ka ji tsoron kallon idanunsa a ce kayi zalunci. Ya ce manzon Allah ya ce mutum ya kasance ƙarƙashin ƙasa ya fi alheri bisa a ce kana saman ƙasa. Ya ce don haka shi Pantami, kada Allah ya kai shi ranar da za a yi zalunci, shi Pantami ya ji tsoron cewa an yi zalunci. To in bai ce ba, ka kwatantar da hankalinka, abokinka Bello Yabo ya ɗauke ma. Na faɗi ne a yi zalunci. Wa'azi ba farlu kifaya ba ne. Mun ɗauke musu da Pantamin da duk da mai faɗi da wanda bai kowa, na ɗauke ma kowa. Duk abin da za a yi kuma a zo a yi mini, na faɗi an yi zalunci. An yi zalunci ko ba a yi ba? An yi zalunci. Ni ce Allah ka isan muna. Allah ya isa. Bayar ce wa samu wasu sasa shakarkaru yan jira. Ai an kan mai a kai da lahira to. Ko a jewa ne saboda in koma saukowa ƙasa. An kan min tun da kayan uban wani ɗauka. Ga barayi nan, waye kamata aka ba barawo ba? Ga barayi nan da na sace mana biliyoyi. Ko da an ka ba su mukamai, a tai Code of Conduct Bureau a ɗauko abubuwan da sun ka form ɗin da sun ka cika na Code of Conduct Bureau, abin da sun ka mallaka, a ga abin da sun ka mallaka yanzu, ina sun ka samu kuɗin. Su ya kamata a ce an kama. Barayin nan da an zagaye da Buhari, wannan da an zagaye, duk zagaye da shi barayi ne. Barayi ne ko barayi ba ne? Barayi ne. In ana musu a kan me in faɗi satar da sun kai. Rubuce muke da ita mu, ba wai hearsay ba, hearsay evidence ba. Kuma su sun ka faɗi da bakunansu.
Ga mutum nan ko da ya hau bai mallake komi ba, amma yanzu ga ana kaddarori na billions of naira. To ina ka samo su? In ba kuɗin mu ba ne, kuɗin wane ne? Da uba kuɗin su da uwayen sun kaman sun ka musu gado, don mu san gado kuɗin sun kai. To ku yi sata kuma ce ba a faɗi. Sannan in kamu ne DSS, in kuna iya kama, ba Bello ya kamata a kama, Bello Turji ya kamata a kama, shi da kashin mutane. Yana nan 'yan jarida har zuwa suka suna hira da shi. Bello Turji da Halilu Sububu da Kacalla, ku kama bakin ku, wallahi ka su halaka ku. Da Kacalla da Basarake Ado Aleru. Kadiba bayan ya gama kashin mutane, wai sarauta za a bashi. Ko da yake ni wallahi ban ga laifin sarkin ba. Ha, wa ya kamata ya tsare dukiya da rayukan jama'a? Gwamnati. To gwamnati ta ƙi. Sannan su ƙauyawan ba su da bindigogi irin na su Ado Aleru da suka iya kare kansu. To in baka iya faɗa da faɗan da ya fi ƙarfin ka, mi Hausa sun ka ce? Kamar shi wasa, sai an kira Ado Aleru, taho don Allah, taho mai ma shugaban Fulani a zauna lafiya. Sarkin nan baya da laifi. Wanda adda laifi gwamnati, ita adda laifi. Inda gwamnati ta zo ta kare su, mi ruwansu da ja ɓarawo a sa mai rawani a bashi sarauta? Amma tun da gwamnati ta ƙyale su, su kuma ba su iya faɗa da waɗannan mutane, to bari a yi sulhu da su. Don haka me laifin su? Don haka ina kira ga Matawalle, sarkin nan kawa Allah ka mai sai ga kujera ta, baya da laifi. Buhari adda laifi. In mataki za ka ɗauka, Buhari ya kamata ka ɗauka mataki. Shi a commander in chief, shi ya ƙi kare rayuka da dukiyar jama'a. Sannan na biyu kai. In akwai masu laifi, ku biyu da kai da Buhari ku adda laifi. Amma me laifin basarake? Ku saurari, ku kalli bidiyon da an ka ba Ado Aleru sarauta. Duk mutane sun ce mun yi murna, yanzu za mu zauna lafiya, za mu zauna lafiya. To abin da shugaba ya yi duk al'umma sun kai murna, to me laifin wannan shugaba? Don haka ina kira ga gwamnatin jihar Zamfara, inda cire wannan basarake zalunci ne. Ba wani laifi da sarkin yayi na sa ɓarawo ko na sa ɗan ta'adda. Sannan gwamnatin Katsina ta ce tana nema ne, shekara nawa tana, don me bata kamo shi ba sai yanda an ka bai sarauta? Ƙarya suke yi. Sai yanzu kuma ga ya zan basarake, hasada ce, hasada ce suke yi. Sai da an ka bai sarauta sannan kuka ce kuna neman sa. Ko ya bar Najeriya, ba ku san inda yake ba. Basarake yanzu aka kamawa. Ya fi Aminu Masari daraja. Don shi sarauta gare shi. Aminu Masari ko harkar ta siyasa ce, jibi zai ƙara tinuwa ta yi. To su in kamawa za a yi, in DSS biɗa za ta yi, to su ya kamata gayyata. Bello Yabo da ɗai shekara ta nawa yanzu ina wa'azi, ban taɓa sanin na sa hannu na mari wani saboda wa'azi ba, ban taɓa sanin na sa an ko mari wani ba. To ga waɗanda kashin mutane in large numbers ba a kama su sai Bello Yabo. Da ma tsiri mai samakin banza. Ba a kashe kowa ba an ce a kashe ka, da lahimi za a kama ni, owa ni kashe. Ƙafa ta owa ni ƙalle. Matar wa ni shiga da ita masallaci ni kwana da ita. To ga waɗanda ka haka nan ba a kama su sai Bello Yabo. Ko kuna ganin fitowa da wannan propaganda shi kana Bello Yabo magana? Akan duk inda an haka mai a kai ni in maimaita abin da na faɗi kuma in ƙara. Na faɗi duk wanda a bisa kujera yau ta gwamnati yau da a wagga ta Bello Yabo ta girbi kujera ta yi. To me muka tsoro? Tun muna 'yan ƙanana muka da tun zamanin soja muke da mun kara, balle waɗannan masu tawa ka mutum ya iskan ma gida don Allah ina neman goyon bayan ka, bayan mun gama baku goyon baya. Najeriya an ka ce a tara mutum 10 da wa Buhari kara, Bello Yabo na cikin su. Kun san da haka nan ko ba ku sani ba? Mai musu kuma ya zo in gwada shaida, ina da shaidu. Ina da shaidu cewa na wa Buhari waɓasa. Ai wanda ya mutu ake wa ƙarya ko? Ku duk shaida kuke, duk mutanen Najeriya ma shaida ne. 2015 da Buhari ya hau, iyaka ta shekara guda cikin 2016, Buhari ya ce a kira mai Bello Yabo. Ya kira ni ko bai kira ni ba? Mun ka zo, mun ka zo, to ku zo ku tambaye shi, ya faɗi da ni zo daga cikin maganganun da ya faɗa min, ya ce, akramaka Allahu, lokacin da kun ka taimaka mana sannan ba mu da abin biyan ku. Billahi allazi la ilaha illa tana daga cikin maganar da Buhari ya yi mini. Ya faɗi da baki nai lokacin da mun taimaka mai, Lokacin da mun ka taimaka mai bai da abin biya, don haka yanzu bari ya dan samu wani. Nace adiba sheka, ya ce a babu komai, a gawar ta ballaga dan abin ga dai a fara riƙawa. Ya mutu ko yana da rai? In ƙarya nika a kai ni kotu nawa shugaban ƙasa ƙarya. Don haka shi Buhari ya san na taimaka mishi. Na ɗaya kenan. Sannan ina da takarda wadda Buhari ya rubuto mini ita da rubuto hannunsa ya yi signing. Kun taɓa gani suke nace Buhari? To ku bari wata rana in hito muku da ita. Takarda daga President of the Federal Republic of Nigeria, ga seal, hatimi na shugaban ƙasa, zuwa ga Sheikh Bello Yabo Sokoto. Hadda ku ya ce duk yana gaishe ku cikin takardar. Irin wannan takarda da Buhari ya rubuto, mutum nawa adda ita Najeriya? Ƙidayayyu, a ba ni ɗaya ba, ƙidayayyu ne. Don haka shugaban ƙasa ya rubuto ma takarda, personal letter, ka kai ko ba kai ba? Ku kama kanku, wallahi Bello Yabo ba ƙaramin mutum na ba Najeriya. Don haka muna da bakin magana. Ya san wutar da an kai. Na faɗa muku 2011 bayan an gama zaɓe an yi rikita, an yi kashe-kashe da ƙone-ƙone, hankalinsa ya tashi ya koma Daura. Ko 'yan jarida sun ka bugo mai don su yi, bai ɗauka. Hankali ne ya tashi, an ce za a kai shi ICC. Ni mai kan ɗauka, ni ni ɗauka lokacin duk mutane duk na kusa gare wacewa sun kai. Balle waɗanda su Garba Shehu, Garba Shehu sannan ba PDP yake yi. Yaron wani jigo PDP ne ai. Garba Shehu sannan yana cikin makiya Buhari. Lokacin da mun kai kariyar Buhari kuma bai ba mu ko ɗari ba. Balle shi da bai fara kariya ba sai da an ka biya shi. To Garba Shehu da an lebara ko an kuka hada da Bello Yabo, an kan Bello Yabo kan Garba Shehu, an Garba Shehu ba Garba Shehu ba walla, Garba Lawali. To kun ji, don haka an zalunce mu, abin da nace an zalunce mu. Abinda nace kenan. In ƙarya nake yi a kira ni a ƙaryata ni, ko in faɗi zaluncin da an ka yi. Lokacin da Buhari na campaign, lokacin da Buhari na campaign, ya yi alkawarin cewa duk refineries ɗin Najeriya zai gyara su. Ya yi alkawarin ko bai yi ba? Ku faɗa min cikin refineries ɗin Najeriya guda nawa ya gyara? A ce ya gyara guda ya bar saura, to ko guda yawan shekara 7 da watanni. Watanni nan rage a cika shekara 8 ya ƙara cinuwa ce ya tafi. Ko refinery guda bai gyara ba. Ya yi ƙarya ko bai ƙarya ba? To kuma ba a faɗi. Lokacin da zai alkawarin ni nace bai yayi. Ku ga kunan ya ce ‘yan an kaci duk yara matasa irin ku za a ba rinka ba su 5,000 5,000. Ya muku wannan alkawari ko bai yi ba? Ya cika? To me hana mai cikawa? Za a ƙirƙiro ayyuka, matasa su samu aikin yi. Shekara duk za a ƙirƙiro aiki miliyan nawa ne ya yi alkawari? Ina tambaya ku, ku an ba ku da aiki, ni kowa sai ina da aiki. Don babu aikin da ya wuce min wa'azin ga. Kwanaki gwamnatin jihar Sokoto ta rubuta takarda, wai an bani mukami, wai ko mina na wata, nice niya. Nice yanzu kana ga Najeriya akwai teburin da ya kai teburin gada a cikin masallaci na? Mukami za ku bani. Ku tai ku samu wanda bai da mukami ku bashi. Ni yau na wuce aikin gwamnati. Ni ma'aikacin Allah ne, in bawa Allah aiki in taiwa gwamnati lalatatta gwamnati aiki. Ni ma'aikacin Allah nake. Sai yasa kuma ma'aikaci in yayi aiki ba kuna ganin gwamnati na biya ne ba? To kun ga Bello Yabo wulakance. Saboda Allah nika wa aiki. To ka gani. To irin su suna nan. 2014, lokacin Alu Magatakarda yana gwamnan Sokoto, sai ya gayyato Buhari ya zo Sokoto ya yi commissioning ɗin wasu projects. Ina zanne falon gidana, akwai wata asibiti da an ka gina Gudu, Alu ya gina Gudu. A lokacin Ahmed Aliyu shine kwamishinan lafiya. An ka tai da Buhari can wurin kwamishinan ɗan asibitin. Wallahi, ga sikirin ɗin talabijin ɗina na gane shi yana jawabi. Ya ce, "Kun san ni tsohon general ne na soja. Na yi alkawarin in Allah ya bani mulki, wata 6 ni ɗiba mu Boko Haram."
A tafi da RTV da NTA da Rima Radio a ɗauko 2014 lokacin da Alu Magatakarda ya gayyaci Muhammadu Buhari ya zo ya commission ɗin project. To lokacin da an ka zo buɗe asibitin Gudu, ga wannan buɗe asibitin ya yi wannan jawabi. A ta duk NTA suna da, RTV suna da, a ɗauko, in ba a gani ba a kashe ni. In bai ce haka nan ba, a ɗauko kaset ɗin inda an kai kwamishinan, in ba a ga Muhammadu Buhari ya faɗi haka nan ba, don Allah a kashe ni. Na ba da rayata a kashe ni. Yau shekara ta 7 da watanni, ya maganin Boko Haram? Ba ma ga ma ƴan uwa ne na ya izo muna. Boko Haram, ai jiha uku adda Boko Haram, daga Borno sai Yobe sai Adamawa. Can ɗaya da adda Boko Haram, ta iso Sokoto? Babu Boko Haram Sokoto. Amma yau bala'in musiba da ta faru zamanin Buhari ta iso Sokoto ko bata iso ba? Ta iso. Yau duk ta game Najeriya. Da zaran tafiya ta kama, to hannunka gaba, sai dai in Allah ya dawo da kai. Wanda ya ce zai ba da tsaro, yana daga cikin abin da ya soki waccan gwamnati. Ya ce ba ta da alƙibla, sun bar ƙasa ta lalace, sun kasa ba da tsaro. To shi ina tsaron da ya basuwa? To kuma ba a ba mu tsaro ba, kun ba mu magana. Ka bugi yaro kuma ka hana mishi kuka, yana yiwuwa? Ai ba yiwuwa. Har zanga-zanga an yi akan ƙarin kuɗin mai, naira nawa ne an ka ƙara zamanin Jonathan? Shi ya fito da tsufa ne ya jagoranci mutane an ka yi zanga-zanga don me aka ƙara kuɗin mai. Sau nawa ya ƙara kuɗin mai? Ya yi ƙarin kuɗin man da tarihin duniya, ba ma Najeriya ba, a taɓa ƙarin mai iri ne ba. Ko da ya hau, nawa litan mai take? 97 ko? 97. 97 naira take. Yau nawa litan mai take? 100, 230. Kuma ba magana. Zanga-zanga ya kamata a ce mun yi, ba mu yi zanga kuma a ce ko magana ba mu iya yi. Iya, ko Fir'auna ya dawo ya hau mulki, Bello bai kallo ne ya ce mai kai kai ba daidai, balle Buhari. Ai shi yasa Allah ya aje mu sai yanzu ga. Saboda ya san akwai sauran 'yan fir'aunoni ƙanana da na rage, to bari a izo musu su, bari a izo almajiran Annabi Musa. Don haka wallahi ba wai a gayyaci Bello ya ba ko a tsare ba, in ka nemi hince hince. Kun san hince hince? Wallahi in kana soya man shanu ka jefa da ciki, ka soya da ciki, in dai ina da kingin rayuwa sai na faɗi cewa an zalunci mutanen Najeriya. An yi zalunci, baka son a faɗi don mi da kai? Da mun ka faɗi na waɗance ne yanga ni ƙetare mai malha balle wanga. Wanga ruɓaɓɓe. Don haka sai dai ku yi hankuri. Duk waɗannan 'yan shan miya yau babu wanda adda kima ni gare ni, don sanda mun kai bala'i an kai tara-tara da mu a kashe akan Buhari, sannan duk mafi yawan su kashi 90 bisa ɗari na duk PDP su kai tare da su a kulla Buhari sharri. To wai yanzu ka ce Bello na yi magana, shege abbai kashe ni ba. Na yi magana. Munafukan Allah, maciya amana, kun kashe ƙasa kun ba a faɗi. Sai mun wayar da kai 'yan Najeriya da nan har ƙarshen mulkin ku, ku ƙara mulki ku tahi da la'ana ta Ubangiji da la'ana ta 'yan Najeriya. Amma sai mun faɗa musu an zalunce su. Kaji. An ka taho, an ka ce Jonathan ya karya naira, ya karya darajar naira. Ko da ya hau nawa naira take akan dala? A ba ta kai 300 ba. 100 da wani abu take. Yau nawa dala take akan naira? 600 da wani abu. To, 600 da wani abu zamanin Buhari, Buhari wanda ya iya mu. Wanda ya ce ya iya komi. Ko ba cewa ya iya ba, ya ce an karya darajar naira. Su El-Rufa'i, su John Oyegun, su wane ne, ga can ɗan guntun can, mi suna nai? Oshiomhole. Su Oshiomhole, su ga Sanata Dino Melaye. Dino Melaye, Melaye ko Melaya? Dino Melaya. Su Bukola Saraki, sannan duk 'yan ciga su duk tare da su aka zanga-zanga. An ci amanar ƙasa, an ci amanar ƙasa. To yanzu don mi ba a hito a yi? Don mi to ba a hito an kai zanga kuma daidai da a faɗi kuma a ce ba a faɗi? Duk duniya ga wa'in rufe bakin Bello Yabo. Ko ina tsare kurkuku sai na yi magana kuma ta hito.
Don haka mun faɗi, in ma kashe daidai kai na faɗi ko ban faɗi ba, na ɗauke nauyin da Allah ya aza mini. Don haka hadisin Pantami na ƙetare shi. Pantami ya ce manzon Allah ya ce ran da duk azzalumi ya yi zalunci ba a kalli ƙoye idonsa an ka ce mai kayi zalunci ba, to ka zan ƙarƙashin ƙasa, ma'ana ka zan cikin kabari ya yi ma alheri bisa a ce kana bisan ƙasa. To koyo dai an haka shi Bello Yabo ya biya. Ka biya, ka biya sandal ƙarfe, ka da maza haki mai jan kaya, kai habu doci karera. Na faɗi a kashe ni ta bakin wani. Don haka dalar da an ka ce za a sassabto da ita, har yanzu dala ta yi tashin goron zabo zamanin wanda ya ce ya iya, yaya an ka yi? Ka ce za a gyara refinery, ko guda ba a gyara ba, batun sawaka, yaya an ka yi? Za a faɗa da cin hanci da rashawa. Tarihin Najeriya ba a taɓa cin hanci ba kamar zamanin gwamnatin ga. In na yi ƙarya a kira ni, openly nika faɗin wannan. A kira ni in faɗi hantunan da an ka ci. Su waɗannan ba ma hanci, su ci hanci, su ci laɓatta, su canye idanu, su ci kunne, su haɗe kai. Ai abin da ake yanzu ya wuce hanci. Har da ƙafafu. Ka ga mutum matsiyaci, wayoyi ya SIM card ya ka talla, amma yanzu he is running in billions. Yan shekarun nan da an kai na masu gaskiya, he is running in billions. To a faɗa mini, SIM card ɗin na ka sai suwa kai samu biliyoyin koko ina ka samu biliyoyin? Kuma a ce ba a magana. To irin waɗannan muna kai gobe da safe ana lissafa ɓannatocin da sun kai. Duk abin da sun kace suna yi, saboda Allah ya san zukatansu ba na ƙwarai ba ne. Kuma tashin farko sun kace sun fidda Allah da cikin lamarinsu, shi yasa kaga nasullaha fa nasiyahum anfusahum. Sun ce sun hidda Allah, ya Allah zai shiga lamarin ka kai ko Allah tsoron ka yake yi? Ya sun ce sun fidda hannunsu ga lamarin Allah, shi ma Allah ya fidda hannu ga lamarin, shi yasa ga abu duk ya lalace. Baka kawo min abu guda inda haka cewa Buhari yayi excelling, gashi nan zamanin Buhari an samu cigaba, babu abu guda. Babu abu guda da an ka samu cigaba. Ko ina cigaba mai gina rijiya an ka samu. In ana kashe shi bai iya mai da Najeriya kamar yadda ya amshe ta. Abin da faɗi kenan. Ban ɗauka yan kowa ba, in kamu na ɓarawo ya kamata a kama, ba Bello Yabo da ka cewa ba sata ba. Eh? Ga masu kashin mutane nan, suna wa mata fyaɗe, suna ƙwatar dukiyarsu. Kun taɓa samun rahoto Bello ya amshi naira 10 ta wani? A to, a kama Bello Yabo da wani dalili. Ɗumin baki, wallahi ina tabbata muku wanga ɗumi ko ina ko haka in dai ina shiɗa, wallahi sai na maimaita shi. Mai musu kuma ya kire ni ya gani ina iya maimaita ɗumin gaba gare shi ko ba ni iyawa. Duk wanda ka gani ya isa ya kiran shi Buhari ma a kire ni in maimaita gaba gare shi. To Allah ya shiryar da mu. Don haka ku damu da waɗannan rubuce-rubuce da lalataccen 'yan siyasa, an kama Bello Yabo, DSS ta gayyata, wanda zai amsa kiran Allah gudun kiran wani. Mi Bello Yabo ka gudu? Tun ina ɗan shekara 25 an kai hukuncin kisa, har gashi na kai 60. Har yau ba a samu wanda ya kashe ni ba. To abin da haka. To mu tafi malam. Yau ko ka kashe Bello ba, wa kashe? In ɓanna ta na riga na yi ta. In kuna gana abin da nake ɓanna ce, na riga na watsa ta cikin mutane. Kuma ba ta taruwa. To Allah ya shirya da mu. Abin da ake so a ƙyale azzalumai su ci karensu babu babbaka, shikenan mu koma bayi, ƙasar mu koma bayi. A zalunce mu kuma ko magana ba mu yi, to sai mun faɗi. Sai mun faɗi. Kun yi mana sata, kun yi mana ƙarya, kun ci amanan mu. Don haka ga mi a kalma ta ƙarshe, Allah ka isa muna gare ku. To mu ga karatu. Ina mun ka aje? Eh? Eh? Ina mun ka aje ko kun manta? To, ya ce hadisin Abdullahi dan Mas'ud ko? To, ya ce, "Ala ukhbirukum biman yahrumu ala nari aw man tahrumu alaihi naru? Tahrumu ala kulli qaribin hayyinin sahalin." Rawahu Tirmidhi. Shi ya jawo magana aiko? Wa qala Tirmidhi, ya ce hadithun hasanun garibun, wannan hadisi hadisi ne mai kyau garibi.
Wa Ɗabarani, da Ɗabarani, fil Kabir, cikin littafin sa Mu'jamul Kabir, bi isnadin jayyid, da isnadi mai kyau. Nace muku haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihul lagairi. Wa zada, shi Ɗabarani ga riwayarsa ya ƙara da layyinin. Taharumun naru ala kulli qaribin hayyinin layyinin sahalin. Kaga ya ƙara da layyinin. Me ma'anar layyinin? Mai tafshi, duk dai kusan ma'anarsu guda da hayyinin da sahalin. Mai tafshi. Wabn Hibban fi sahihihi, kamata yayi shugaba ya zan da kunnuwa buɗe yana sauraren talakawansa. Ka fito da programs ko policies, mutane da kake shugabanta sun ce ba su so, ai inda don su haka ya kamata ka canza. Amma ka ce ai ana mutuwa sai ka ya duni kenan, you are on your own kenan, ba su haka shugabanta ba. Mulkin danniya ne, mulkin kama karya. To Allah shi gwada muna ƙarshen mulkin danniya, mulkin kama karya. Allah ka ba mu shugabanni nagari, masu tsoron Allah, masu tausayin talakawa. Amma abin da ke gudana yanzu babu tsoron Allah, babu tausayin talakawa. Abin da nace kenan, duk inda za a kira na, a kira ni in maimaita. Ina maimaita ga kalma sau 110. Babu tsoron Allah, babu tausayin talakawa. Wa fi riwayatin Ibn Hibbana, cikin wata riwaya ta Ibn Hibbana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ma taharumun naru ala kulli hayyinin layyinin qaribin sahalin. Inna ma taharumun naru, kawai wuta tana haramta ne ala kulli hayyinin, akan duk wani mai sauƙi, layyinin, mai laushi, qaribin, makusanci ga jama'a, sahalin, mai sauƙi. Duk mutumin da ya zama mai sauƙi, tsakaninku da Allah waɗannan shugabanni suna da sauƙi? Sun yi shugabanci da sauƙi? To ku bari mu karanta musu in wacce magana Bello ya wuce, bari mu karanto musu addu'ar da Annabi ya yi. Hadisi ya tabbata, in ji na Aisha, na Aisha ta rawaito hadisin. Hadisi ne sahihi kan tagarya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi addu'a, ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi. Maganar wace ce? Maganar manzon Allah ce. Ma'anar wannan hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a, ya ce Allahumma, ya Allah, man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ya jibinci wani abu na al'amarin al'ummata, duk wanda ya shugabanci wani abu na al'amarin al'ummata, fashaqqa alai, ya tsananta musu, fashquq alaihi, Allah ka tsananta mai. Wace irin addu'a ce Annabi ya fara ce ko baka? To wacce ba a shugabanni baka addu'a? Ga manzo Allah yayi. Annabi yayi ko bai yi ba? To abin da manzon Allah ya in mun kai mun yi laifi? To ko mun yi laifi ba mu bari abin da manzon Allah ya. Don haka manzon Allah yayi, mu ma za mu ci gaba da yi. Allah, duk wanda ya tsananta muna, Allah ka tsananta mai. Allah, duk wanda ya tsananta muna, Allah ka tsananta mishi. Duk wanda ya samu cikin tsanani, Allah ka sa shi cikin tsananin da ya fi wanda ya samu. Wanda duk ya kawo mana tsanani, Allah ka haɗa shi da tsanani. Duk ni ce kenan. Sai hadisi na gaba. Yace lokaci ko? To. To sai mu tsaya nan ko? Ai ko yanzu ya ba da ma'ana. To kun gani in don kamu dai kamar yadda an ka watsa ba a kan min ba. Kila sai gobe, dama yau Lahadi, gobe Attanin ko gobe an ranar aiki. Wallahi ni na shirya. Shekara ta 5 tsare gidan yari, da na hito mi canza? Akwai abin da ya canza? To yanzu ko sun tsare ne wata nawa na rage? Suna da shekara 5. To ni shekara 5 ban ja da baya, balle yanzu wanda adda watanni marigaya. Marigaya. Wani mara imani wanda baya da tausayi, 'yan ta'adda sun kama mutane yau kwanan su 100 da ɗoriya. 100 da, to, 125 'yan ta'adda sun kama su. Wani ya ba da labari ya ce farkon kama su ga ƙasa su hakwana. Cikinsu akwai manyan mutane. Amma yau babban mutum ya dawo kwanci ga ƙasa. An gallaza mishi ko ba a gallaza mishi ba? Ga ƙasa sai da bayan an ka samu shimfiɗu na roba. Can da farko komi ba su da, yayin da an kai ruwa ya ce tanti an ka samu musu, ba fa ɗaki ba, tanti. To in tanti ya rufe ruwan sama, to ruwan da ka gangarowa su komi zai tare su? Ga fili suke fa jama'a. Sannan da ƙananan yara na goye fa, da yara da mata. Yau kwana 125. Kuma akwai gwamnati, ko waɗa min to me amfanin gwamnatin? Dama meye essence na kowace gwamnati? Kare rayuka da dukiya da mutuncin 'yan ƙasa. Don Allah waɗannan an kare rayukansu?
To, da yawan su ma an ce macizai sun sare sun mutu. Haƙƙin suna gawa yana ga wanda ya yi alkawarin zai ba su kariya, bai ba su ba. To shi ne wai sai da abin tun da sun so gwamnati ta zo ta saurare ta, kuma ta ƙi sauraren su. Gwamnatin wata dambalallar gwamnati ce ta marasa imani, marasa tausayi. Sun ƙi sauraren su. To shi ne don dai su harzuka gwamnati, sai sun ka tara su, an ka sa itace ana bugun su, an ka yi bidiyo ta, an ka turo, kowa ya gani. Shi ne wani ya zo ce ai propaganda ce kawai. Me ma'ana propaganda ce kawai? Yana nuna ƙarya ce. Shi to yanzu me ya kamata ga irin wannan? Sai mu yi addu'a, ya Allah, abin ga gaskiyar ga da wancan ya ce ƙarya ce, Allah ka haɗa shi da ita. Me laifinmu? Wannan na rance da Allah, in kana kai ni sama ta bakwai ban jin ciwon maimaita wannan addu'ar. Wanda ya ce propaganda ce aka yi, ba gaskiya ba ne, Allah ka haɗa shi, ka sa shi halin da waɗannan bayan Allah, Allah ka sa a yi mai irin wannan propaganda. Abinda mun ka ce kenan. To what is there? What is criminal in what I said in my statement? Me laifi ciki? Cewa ya propaganda ce, nace to Allah ka sa a yi mai wannan propaganda. Allah ka haɗa shi da su su kan mai a yi wannan propaganda da shi, tunda propaganda ce. Maimakon yadda ya kai ma shugaban ƙasa, ranka ya dibi halin da mutane suke cikin, ranka ya ɗauki mataki. A wai propaganda ba shi ke nake na ai watsi da maganar shi, amma ana ai watsi da propaganda ce kawai. To in ba mu yi mai addu'a, miza mu yi mai? Ko tsoro su muke yi? Garban mi ba Garba ba wallah. Ana magana shugaban ƙasa, kana magana house boy, ɗan shan miya. To Allah ya shirya da mu. Don haka Allah, kaga irin yadda an ka zalunce mu, Allah mun kawo ƙara gare ka, Allah ka isan muna, Allah ka saka muna. Waɗannan babu wani alheri tare da su, Allah ka jaye muna su, ka ba mu shugabanni nagari masu tsoronka, masu tausayin talakawa. Zaɓen da an tafi, Allah ka daidaita mu ga zaɓen shugabanni nagari, ba waɗanda muke so ko suke son mu ba, a'a Allah, waɗanda ka san nagari ne, masu tsoronka, masu tausayin talakawa, waɗanda shugabancin zai zama alkhairi gare mu, daga al'umma mu, daga addinin mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.